قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau Litinin, 8 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1440, wanda ya dace da 13 ga watan Mai, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2019. Allah Maɗaukakin sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke cikin unguwar Koko Road, inda muka saba gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja. Da fatar Allah Maɗaukakin sarki ya muna jagora a cikin karatunmu, ya karɓi azumanmu, ya kuma biya muna dukkanin buƙatocinmu. Kamar yadda muka yi jiya, koyo za mu fara ne da wata takaitattar tambaya, ko kuma in ce ma dai tambaya, duk da yake za mu takaita wajen ba da amsarta, wanda wannan zai sa ya kasance muna samun damar karɓa wasu 'yan tambayoyi daga cikin tarin tambayoyin da ake turo muna. Mai wannan tambayar ta ce, "Assalamu alaikum. Akaramakallah, barka da yini. Don Allah malam, ina so ka yi wa babana da sauran iyaye masu irin halinsa wa'azi kan yadda suke gudanar da tarbiyyar 'ya'yansu mata. Ni yarinya ce 'yar shekara 22. Ina so in yi aure, amma babana ya ce ba zai mai aure ba sai na kammala karatu. Na yi School of Matric sau biyu ina faɗuwa, kuma na samu cin jarabawar JAMB bana. Ya ce sai na gama digiri ɗina shekara 4 wallahi sannan ya yi min aure. Ni ko wallahi ina so in yi auren nan fiye da komi, domin da yawan ire-ire na da ake ma haka, wallahi in an bincika za a yi mamaki, domin ba budari ba ne. Iyayenmu sun tura mu cikin makarantun ne, ba su kula da yanayin makarantun nan, sun bar mu mu yi abin da muka ga dama, wanda wannan yasa sai dai wadda Allah ya tsare. Don haka malam, ina so a ja kunnen ire-iren waɗannan iyayen da su ji tsoron Allah, su rufa muna asiri, su yi muna aure, amanar da Allah ya ɗora musu." To, babu shakka abin da wannan yarinyar ta faɗi gaskiya ne. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke faruwa a wannan zamanin.
Iyaye sun manta da cewa mun zo ne duniya domin wani assignment. Za mu yi 'yan kwanaki ne kalila a duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a amaru ummati sittuna au saba'una. Shekaru al'ummata 60 ne ko 70. Yana cikin Aljami na Imamu Tirmizi, kuma Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi ya zo da hadisin daga Abu Huraira. Alal haƙiƙa, duk yadda mutum ya yi tsawon wannan zamanin, ka ɗauka mishi shekara 100, to ya kwana 36,000 ne. Kada garin neman jin daɗin waɗannan kwanakin na duniya ya ruɗar da mu, mu manta da cewa akwai lahira. Wayannan 'ya'yan amana ce Allah ya damƙa ga hannun iyaye, kuma amanar ba ta kowa ba ce, a amanar Allah ce. Wanda ya tozartar da wannan amanar ya ci amanar Allah. Don haka a gobe kiyama zai yi shari'a da Allah. Sanin kowa ne akwai wasu shekaru waɗanda idan ɗiya mace ta kai, to babu mafi kyawun abin da ya kamata iyaye su yi mata face aure. Rashin mata aure yana iya haifar da komi. Ko da ko za ka ɓoye ta cikin gida ne, ka kai ta cikin ɗaki ka rufe, cikin ɗakin ma ka sa ta cikin akwati ka rufe, wallahi baka tsira ba, akwai abubuwan da ke iya faruwa. Don shi ne yau ko ina ka duba ana yawaita zubar da cikunan shege. Akwai asibitoci da aka yi masanayya da irin wannan aikin. Sa'annan kwana 2, kwana 3 za ka ji an tsinci jariri cikin kwali, an jefa shi makwararar ruwa ko kuma cikin gota, ko an samu wani gefen ice an aje shi, ko gefen wani gida an aje, ko makamancin wannan. Wanda wannan ba ƙaramin laifi ba ne. Wannan yana iya sa Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗauke ruwan sama. Wannan yana iya sa Allah Maɗaukakin Sarki ya zubo muna cirutoci. Yana iya sa Allah Maɗaukakin Sarki ya jimƙe rahamati daga gare mu. Kamar yadda muka waye gari a yau, ku dubi yadda rayuwa take tafiya. Ga yunwa, ga ƙishirwa, ga ciyo, ga rashin kwanciyar hankali, ga matsaloli nan daban-daban waɗanda suka addabi al'umma. To mu dawo ma Allah. Yaran da 'yan mata za ka gan su ɗiyan musulmi, iyayen sun sake su sun je makaranta, makarantar da idan ka je ka lalaba za ka tarar da abubuwan da ke faruwa, wallahi suna da ban tsoro. Barna ce ake yi dare da rana. Akwai dabbobi daban-daban cikin makarantun nan inda 'yan mata ke haɗuwa da samari. Shi dai ba ruwan shi, ma dama dai ɗiyar shi za ta tai makaranta ta dame shi da kwalin digiri, to ba abin da ya dame shi game da tarbiyyarta. In ta yi ciki, iyaka dai a zo a nemi ina likita yake, ina wane, a zo a zubar da cikin don kada a yi kunyar duniya. Wallahi akwai kunyar lahira. Akwai kunyar lahira kuma tana nan. Kuma dubu daga cikin dubban mutane za su ji wannan kunyar ta lahira. Domin ko cikin kowane mutum 1000, mutum 999 'yan wuta ne, mutum ɗaya ne ɗan aljanna. Don haka ƙaƙa za mu yi da irin wannan amanar wadda Allah ya ɗora muna? Yaran za ka gane su da shiga nau'i daban-daban, suna kwaikwayon shiga ta 'ya'yan arna, ta Turawa da Yahudawa, irin shigarsu suke kwaikwayo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mace ta fesa turare ta zo masallaci ta yi sallah, Idan ta koma gida ta yi wankan janaba domin mazinaciya ce. Turare fa ta fesa, to balle irin wannan fita ta tsiraici ta dabbobi wadda 'ya'yan musulmi ke yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Sinfani min ummati min ahalin nari." Ya ce nau'i biyu na mutane a cikin al'ummata suna daga cikin 'yan wuta, sai dai falam arahuma, ni ban ma taɓa ganin su ba. Ya ce na farko ne sa'un kasiyatun ariyatun, mata ne waɗanda suna sanye da sutura amma ariyatun kuma tsirara suke, domin dama ana so suturan ta rufe jiki domin kada a ga sha'awar jikin mace ko? To sai ya zama suturan ƙara sha'awar mata yi, suturan mata ƙarawa jikin kwalliya. An saki wannan ɓangare, an saki wancan ɓangare, nan ma inda aka ga bai yi ba an sa susu an cika, can inda bai yi ba an sa susu an cika. Su haka ake yi. Sa'annan a fita ana tafiyar hawainiya bisa hanya ko? A shiga jami'a ga ta ga namiji, zufan tana zuba ga jikin namiji, zufan namiji na zuba ga jikinta. Ma'ilatun mumilatun. Annabi ya ce wallahi ba su shiga aljanna, kuma ba su jin ko da ƙamshin aljanna. Ya ce ƙamshin aljanna ko ana ji ne tun daga nisan tafiya shekara kaza zuwa shekara kaza, shekaru masu yawa gabanin ka isa ga aljanna. Yau a ce aljanna tana cana kana nan, ƙamshinta ma na iya buge ka kai bacci. To su ko ƙamshin aljannar ba su ji kwata-kwata, balle har a yi magana su shiga aljannar. La haula wala quwwata illa billah. So mu kalli irin wannan, amma kuma iyaye suna wasa da wannan. Duk da yake a yinin kiyama uba zai zo a yi mai hisabi, ya tsira, ya yi sallah, sallah ta yi, ya yi azumi, azumi ya yi, ya yi aikin hajji ya yi, ya yi ayyuka da dama. Har yana ban kwana ya ɗaga hannu, mala'iku sun ja shi za su je da shi aljanna, sai 'ya'yan shi su rugo da gudu su riƙe shi. Su ce, "Ya Allah, ubanmu shi ya kai mu wuta. Ka gan mu nan mu ɗiya mata ne, bai sa muna suturan ƙwarai ba, bai koya muna sa suturan ƙwarai ba, bai muna tarbiyyar kirki ba. Ya sake mu cikin yara 'yan maza waɗanda sun ƙware wajen yi wa mace wayo da ƙoƙarin jan hankalinta, wasu daktoci ne, wasu professors ne na wannan ɓangaren. Ya jefa mu a cikinsu, har mu wayi gari mu aikata zina sau babu iyaka, kaza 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 haka." Sai Allah maɗaukin sarki ce, to ku tsaya a amsa musu haƙƙinsu, yau yini ne wanda yake ba a zaluntar kowa a cikin shi. A ɗibi lada ta a zuba musu, ko da aka ɗiba ya dawo cikin 'yan wuta, su kuma babu wanda ya kai aljanna, sai a jefa su cikin wuta tare. Idan suka shiga cikin wuta, wutan tana zaɓarɓaka tana kuka. Ana ba su ruwa na ƙuraje tafasasshi suna sha, ana ba su ƙaya wannan suna ci, wadda ƙayar idan ya tauna sai ta huɗu ƙasan haɓashi, ƙasan gemun shi nan, sannan za ta huda sai ta fito saman kanshi cikin maɗiga. Irin wannan ƙayar irin ta yake tamnawa, yana kora waɗannan ruwan. A ba su 'ya'yan itace, wanda 'ya'yan itace na wata itaciya da ake kira shajaratu zaqqum, wadda idan ka ɗibi ɗan ɗan lemunta za ka ga babu abin da ya mune wannan lemon a duniya, kamar kanun shiɗan haka suke. Yana ci ga ɗaci, ga yami, ga zafi, ga duk wani bala'i. Idan 'ya'yan suka ji wuya ta kai wuya, sai su ce, "Ya Allah, muna da magana." Ubangiji ce, to ana sauraron ku. Su ce, "Ubanmu mun kabi shi a shugabanmu, ya ɓatar da mu, ya hana mana bin tafarki na gari.
Bai koya mana sa hijabi ba, bai muna aure ba, sai da mun ka lalace, mun ka zama tantiran mazinata, sa'annan ne ya muna aure. Don haka ya Allah ka ba shi lunki biyu na azaba. Uba na kallon 'ya'yan shi da yake tashi faɗi duniya, ya ga sun ji daɗi ga su a cikin wuta, suna faɗin Allah ka lunka mai linki biyu na azaba. Suna haɗu ya Allah ka la'ance shi la'ana mai girma. Mai ya muni irin wannan? Don haka iyaye a ji tsoron Allah. Yarinya ta kai shekarun aure, to a kula in ta samu miji, an bincika an ga nagartan mijin, to a yi mata aure. Sai ji to ai gudun na kai a yi mata aure nan zuwa gaba ya zan ta fito, in ta fito ga ta da 'ya'ya za ta riƙa su. Ba haka suke kawowa ba? Ko kuma in mijinta ya mutu, kaga auren dai tun ba a yi shi ba har an kashe mijin ko? Sannan tun da ya san bai ba ta tarbiyya ta gari ba, tun ba a yi auren ba har ya san auren mutuwa zai yi. To gwamma auren ya mutu ta samu duk wahalar da za ta samu cikin duniya bisa ga ta haɗu da wahalar lahira. In ka gwada jin daɗin duniya abu ne ɗan ƙalilan na 'yan kwanaki ƙalilan. Duk yadda ka kai ga jin daɗi, duk yadda ka kai ga matsayi a duniya, ɗan jin daɗi ne wallahi ɗan ƙalilan, wanda bai maganin komai. Jin daɗi ne na wasu 'yan kwanaki, wanda cikin kwanakin ma sai ka haɗu da baƙin ciki daban-daban. Yau ka waye gari da ciwon kai, gobe ka waye gari likita ya auna diabetes, jibi ka waye gari ɗan abin hannun kuma ya ɗan ja baya. Haka ma za ka ci gaba da wayuwar gari. A kowane zamani akwai wata matsala wadda kake fuskanta. To menene amfanin ka zaɓi jin daɗin duniya ka watsar da lahira? Shi kan dai Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya zaɓa mishi lahira. Ya ce wal akhiratu khairun min al'ula ko? Ita ce alkhairi bisa ga rayuwar farko, wato rayuwar duniya. Don haka wallahi iyaye a ji tsoron Allah. Wata mata ta same ni, ta ce yanzu ita ba ta iya zama sai ta ma yi zinan. Ta ce wallahi ta yi zina da ƙato ya yi ƙato 100. Kuma mafarin haka kuma dukkan makaranta ne. Ubanta ya ce bai mata aure sai ta yi karatu, ita kuma karatun nan ba ma shi a gabanta ba. Don haka ta fada tarkon yara samari suka lalata ta, suka ɓanna mata rayuwa, ta komo tana aikata irin waɗannan ayyukan. Ran da uban ya mutu, wallahi ta faɗa min, ta ce ran da uban ya mutu ma da daddare fita ta yi, sai da ta je tare da wani ƙwato ta kwana, gari ya waye sannan ta dawo. Gashi bai duniya yanzu, ta fi ƙarfin uwa, ko ba ta samun miji, ko zo sai a ce mishi ai ga sana'ar ta, sai ya gudu. Mafita take nema. Shi ko gashi can yanzu gurin Allah ana mishi tambayoyi cikin kabari, kuma zai yi tsayi ranar sakamako a mai tambayoyi game da wannan yarinyar, amanar da Allah ya bashi. Ashe haka nace ka yi da ita? Ashe an baka ita ne don ka lalata mata tarbiyya? Alhali yana cikin Ƙur'ani, ku anfusakum wa ahlikum nara. Don haka ‘yan uwa musulmi a yi ƙoƙari a kiyaye. Iyaye, tabbas kukan wannan yarinyar kuka ne mai girma, kuma abin saurare ne, abu ne da ya kamata ku zauna ku yi tintini, ku yi tunani a kan shi. Ka kai shekara 60, nawa suka rage maka a duniya? Da Allah zai ƙyale ka kai 40 duniya, nawa za ka yi cikin 40 ɗin nan masu daɗi? Yanzu kana 60, in Allah ya ƙyale ka ya ce an ƙara ma 40, Ko da 40 ɗin ka cika, baka ma sai inda kake ba, sai an ɗauka, sai an aji. To da haka wani irin so ne muke ma duniya wanda har yake rufe mana idanu mu manta da Allah? Allah maɗaukin sarki ya kiyaye mu. Kuma wannan shine babban abin da ke faruwa. Wata ta zo ta ce mini ita ba ta neman maza, amma tana son auren. Ubanta ko hagu bata gani ba na ta fuskance shi da magana aure, don yannanta ma ga su ba su yi aure ba balle ita. Don haka sai ta koma tana lalaci da 'yan uwanta mata. Lesbianism kenan, lesbianism kenan. Akwai wadda ubanta ya turo ta makaranta. Abin ban takaici, duk da boarding take, higher institution, duk da abin da za ta amfani da shi bai iya saman mata, haka yake turo ta da duk abin da ya samu. Finally tana da abokani, za su fita da manyan motoci a zo a ɗauke su, su dawo da ɗinke-ɗinke, su dawo da mayukan shafi da sabulu nau'i daban-daban da kuɗi. Ita ga ta cikin wahala. Daga farko suka gwada su ɗan ‘yan mata sabulun ta yi wanka, ta shafa man da sauransu, sai suka yi shigo-shigo ba zurfi. Ta fara saba, sai suka janye, suka ce ba su bata, ta je ta nemo inda suka nemo. Da har ta jure, amma daga ƙarshe ta kasa jurewa. Finally, abin ban takaici, wani ya zo ya ɗauke ta ya kai ta gidan da nan yake lalata 'ya'yan mutane. A cikin gidan ya zo ya kusance ta, ta ɗauki wani abu ta buga mai, ta fita, ba ta iyawa, saboda tana da tarbiyya mai kyau, tana da sauran tsoron Allah cikin zuciya. Ta koma makaranta, ta ci gaba da zama. Yunwa da bukatoci na 'ya mace na sabulu da ɗan sauran kayayyakin ƙyalƙyali suka sake fisgarta. Da kanta ta zo ta roƙe su don girman Allah su yi haƙuri, yanzu ba za ta hana ba. Aka ɗauke ta aka kai ta wajen wani, shine farkon zinar da ta fara. Ta ci gaba da aikata haka. To finally ma ita da Allah ya cece ta, ta zo muka zauna da ita, ta faɗi duk yadda bayani yake. Ina lamba ubanta aka buga, aka mai magana, ya taso da faɗa. Ya zo muka zauna da shi, aka yi magana da shi, magana mai kyau, ya fahimci kuskuren shi. To yanzu zamanta makarantar ma dai shi yanzu uban ma ya gano cewa bai ma iya jure shi. Ta fitar da miji. Akwai wani nan cikin masu hali nan Sokoto wanda ya jibinci sai mata kayan ɗaki da sauransu, aka yi mata aure. Lalle babu shakka haka ta faru. So mu kalli irin wannan. Don haka ‘yan uwa musulmi a kiyaye. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Ci gaba da karatunmu, muna cikin aya ta 148 a wannan sura ta Al-Baqara, inda mu yi bayani akan faɗar Allah maɗaukakin sarki, wali kullin wijhatun huwa muwalliha. Sai Allah maɗaukin sarki ce fastabiqul khairati, watan ku yi tsira a cikin ayyuka na alkhairi. Ko yaushe idan kaga dan uwanka na aiki alkhairi, yi ƙoƙari kai wanda ya fi nashi, shi ma yayi ƙoƙari yayi wanda ya fi naka. To a haka sai ku tara guzuri mai yawa wanda za ku samun kuɓuta da shi a gobe kiyama. Mala yana lissafa fa'idodin wannan anufin jimlar ta fastabiqul khairati. Yace wa minha wujubul musabaqati ila alkhairi, akwai wajabcin tsere da juna wajen aiki na alkhairi. Da duk ga wani yayi wani aiki na alkhairi, to yi gurin kai ma ka je ka yi.
Ba wai kai gurin Allah ya ɓace dukiyar da ya kashe ya aiki alkhairi ba, wannan hasada ce ko? Ko kuma in karatu ne kai gurin Allah ya ƙwace karatu, a'a, ba haka za ka yi ba, kai ma ka koma makaranta ka yi wanda ya fi nashi. Ya ce wa minha annal amra yaktadil fauriya, daga ciki akwai tabbatar da cewa horo na Allah ba a jinkiri gare shi, a gaggawa ta yi ake, da an ji gaskiya to a yi gaggawa ɗabbaƙa ta. Da Allah ya ce a yi abu, kada a ce to sai next month zan fara, a'a, a fara daga yau. Li'annal istibaqa ila alkhairi, domin tsere zuwa ga gaskiya, la yakunu illa bil mubadarati ila fi'lihi, bai kasancewa sai da gaggawa ga aikata shi. To sai Allah madaukin sarki ya ci gaba da cewa aina ma takunu ya atibikumullahu jami'a, cewa duk inda kun ka zamo, duk inda kun ka je, in ka shiga cikin kusuwa allura, Allah madaukakin sarki ba zai ƙyale ka ba, zai zo da kai. Akwai yini da Allah zai tara halittu ga baki ɗaya. An fahimci wannan? Mala ya ce cikin fa'idodin wannan jimlat, ya ce ihatatullahi ta'ala bil khalqi aina ma kanu, tana nuna Allah ya kewaye ga halittu duk inda sun ka kasance, babu inda za kana ka tsere ma Allah, babu inda za ka iya shiga ka tsere ma Allah. Allah ya kewaye komai, inda duk kake ya san ka, kuma zai kwalkwalo ka ya dawo da kai. Wannan ya tuna mini da wata kissa wadda Imam Bukhari ya zo da ita a littafin Sahih, na wani dattijo, wanda wannan mutumin tun da ƙurciya bai taɓa aikata alkhairi ba, gashi har tsufa ya kama shi, har ciwo ya zo mishi na ajali, wanda ya fahimci fa wannan ciwon ba na tashi ba ne. Sai tara 'ya'yan shi ya ce masu, to na tara ku ne domin in maku wasici, ina roƙonku idan na mutu to ku ƙona gawata sai ta koma toka. Mun san toka haɓɗi ko? Sai ta koma toka. Sa'an nan ku ɗebi wannan tokar ku je can bayan gari cikin yini mai tsananin iska, sa'an nan sai ku sheƙe ta tafi iska, shikenan kun ga Allah bai iya kama ni. Ya ce domin in ba ku yi haka ba, kuka turbuɗe ni, aka yi busa a cikin ƙafo na tashi na je lahira, to Allah ba zai min sassauci ba, wallahi Allah zai kama ni. Don haka ku yi min haka yadda shi kenan an gama da ni. Ya mutu, ɗiyan suka cika wasicin, suka yi mai kamar yadda ya ce su yi. Ko da suka ɗauko suka sheƙi bayan sun ƙuna. Abin mamaki, nan take Allah ya sa dukkanin wata gaba ta jiki ne da aka ƙone duka wannan tokar gabaki ɗaya, Allah ya tara ta guri guda ya sake halitta ta. Sai gashi yana cikakken mutum. Allah maɗaukin sarki ce to, ka ce a sheƙe ka, a ƙona ka, in an ƙona ka, ka zan toka, sannan a daddake a zo a sheƙe cikin yini mai iska. To ai ma haka, gashi kuma baka tsere mini ba. Ya ce to don me ka sa ai maka haka? Ya ce ya Allah, na sa ai haka don ina tsoronka, na san bai maka ɗa'a ba a rayuwata, idan aka tayar da ni yinin kiyama na san ba zan sha da daɗi ba. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce ashe ma kana tsoro na ko? Ya ce ƙwarai da gaskiya Allah yana tsoronka. Ya ce to ka san laifukan da kai mini? Ya ce eh. Ya ce to gabaki ɗayansu saboda tsoron nan da kake mini na yafe maka. So kun ga wannan mutumin ya yi tunanin cewa zai tsere ma Allah ko? To duk inda bawa ya kasance, aina ma takunu ya ati bikumullahu jami'a. Wallahi babu wanda ke iya ɓoye ma Allah. Haka ma akwai lokacin yaƙin Uhud, Wahashi ibn Harbin, wanda aka ɗauke shi haya ya kashe Hamza ko? Hamza bin Abdul Muttalibi ya ko aikata. Da ya aikata haka, abin mamaki, cikin iko na Ubangiji, bayan an gama yaƙin suka sa aka gutsutsure gaɓoɓi ne, aka cire hannu, aka cire ƙafa, aka yi da shi gunduwa-gunduwa. Manzon Allah ya zo gun gawar Hamza, ya duka ya diba haka, bai ji daɗi ba, har sai da hawayen manzon Allah suka zubo, sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ɗaukaka ya ce, wallahi in Allah ya bani nasara ga Ƙuraishawa, sai na rama wannan abin da suka yi mini ga mutum 70 daga cikinsu. Sai Allah ya saukar da aya: idan aka yi muku wata wauta, to ku rama daidai yadda aka yi muku. Guda suka kashe maka, in ma rama za kai ka kashe guda. Wala in sabartu, in ma kuka yi haƙuri, fa huwa khairul lisabirina, to haƙurin ku shi an mafi alkhairi gare ku. Mala'ika Jibril na rufe baki da karantar da annabi wannan ayar, sai annabi ya ce, sabarna ya Allah, mun yi haƙuri ya Allah. Annabi ya ce, wallahi ba don Safiya ba, Safiya gwaggon manzon Allah ce, ita ce uwar Zubairu bin al-Awwam, ɗaya daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to ita ce kuma yayar Hamza, ɗaki ɗaya suke, uwa ɗaya suke da Hamza. Ya ce in ba don Safiya ba, kada ta ji ba daɗi garanta ba, da na bar gawar Hamza nan dabbobin dawa sun canye shi. Yinin kiyama idan an yi busa a cikin ƙafo, kowa ya taso daga cikin ƙasa, shi Allah ya tayar da shi daga cikin cikin dabbobi. Ashe kenan ko wata dabba ta cinye ka, in aka yi busa a yinin kiyama za ka taso ko? Don haka duk inda bawa yake, babu inda zai shiga a yi busa a yinin kiyama face sai Allah ya zo da shi. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah madaukin sarki ya ci gaba da cewa lalle Allah akan komai mai iko ne. Lalle Allah akan komai mai iko ne. Mala ya ce cikin fa'idodin da wannan jimla take karantarwa, ya ce isbatu umumi qudratillahi azza wa jal, tabbatar da gamewar ƙudura ta Allah mabuwayi da ɗaukaka akan komai, cewa Allah babu abin da ke buwaya ta yi. Duk abin da kaga ya faru, sai in ya yadda ya faru sannan yake faruwa. Kuma yi duk yadda kake ganin abu kamar baiwa, idan Allah na son ya faru zai faru. Mu ɗauki misali, wata ƙisa ta Abu Muslim Alkaulani, shi ne kun san aka taɓa jefa a cikin wuta bata ƙone shi ba ko? Har sai dina Umar ke cewa godiya ta tabbata ga Allah wanda ya gwada mini a cikin al'ummar annabi wanda aka aikata abin da aka aikata ma Annabi Ibrahim, wanda aka aikata mishi abin da aka aikata ma Annabi Ibrahim, bi ma'ana aka sa shi cikin wuta bata ƙone shi ba. Wani lokaci Abu Muslim Alkaulani yana gidan shi, sai matar shi ta zo ta faɗa mishi abin nan da magidanta ba su so ko? Sai ta ce mishi fa garinmu ya ƙare, don haka ya kamata ka je ka samo muna abin da za mu ci. Ya lalaba haka, ya lalaba haka, babu komi tare da shi. Ya ce babu wasu 'yan kuɗi ga hannunki waɗanda za ki ɗan ara min? Sai ta ce to wallahi ba kuɗi sai wani ɗan dirhami ɗaya. Dirhamin nan ko bai isa a siya abinci. Ya ce ba ni dirhamin. Ta bashi, bai zarce ko ina ba sai kasuwa.
Yana ɗauke da ‘yar jikka haka inda zai sawo cefane. Ya shiga kasuwa, ya zo wajen wani mai shago mai sayar da kaya, yana taraddudi yadda zai nuna mishi dirhami ya ce a bashi kaza. Sai ga wani almajiri ya ce, don girman Allah ka ban dirhamin nan. Ya ce sai na sulale, almajirin nan bai gane ni ba, na ɓoye, na dudduka, sai na koma wani shago. Ina isa, ashe ya tsinko inda na bi, sai tarbo gabana. Ya ce, don girman Allah ka ban dirhamin nan. Ya ce sai na yi kamar ban ji ba, sai na duka ƙarƙashin wani mutum, na duka ƙarƙashin wani teburi, na fita nan, na kurɗa can, na yi wani shago. Ina isa, ina isa, ya ce, don girman Allah ka bai shi. Gane ina tuna matata, dirhamin nan ma nata ne, ya zan koma mata gida ba abinci? Ya ce sai dai na ɗauki dirhamin na miƙa mishi, na ce an shiga shi na baka fi sabilillah. Ya ce don haka sai na rasa yadda zan yi. Sai je wajen masu bugun masu sassaƙa katako haka, kamar masu fanica, sai kwashi tukan nan ta katako. Ya ce sai zuba cikin jikka da ƙasa, ya cika jikka ya ƙulle, sai yi gida. Yana fuskantowa bakin ƙofar gida sai ya ƙwanƙwasa. Alhalin zuciyar shi tana bugawa dim dim dim, yana tsoron ta buɗa ta ga abin da ke ciki. Ta buɗe ƙofa, a sannu da zuwa mai gida, sannu da zuwa mai gida. Ta karɓi jikka, ta je ta karɓa haka, sai wurgar da jikka nesa haka, sai ta faɗi. Ko kamin ta ɗauki jikka ya ja ƙofa ya rufe, ya juya ya tafi. Ta dawo ta buɗe gida, a shi wai shi mai gida kuma sai ya wuce bai ko tsayawa, lafiya ko? Sai ta ji ta aza tukunya, ta kunna wuta da kuma bata buɗe jikkan ba. Ta aza tukunya ta shirya masa za ta yi, na ce tukunya tanda masa za ta yi. Ta ɗeba kayayyakin kwaɓa ƙullu haka da komai ta aje, ta jawo jika, ko ta buɗe sai ta ga gari ciki. Ta kwaɓa, ta yi masa, ta yi komai. Zuwa ajima bai dawo ba sai da daddare. Yana son ta shiga kwana sai ya lallaɓo ya kwanta, da gari ya waye ya lallaba ya fita. Sai ya gaba ta yi bacci ba, ya dafe kai yana tunanin ya kenan. Sai ga ta ɗauka kwanna kala-kala ta aji gaba ne. In ya buɗe nan ya ga nama, in ya buɗe nan ya ga kaza, in ya buɗe nan ya ga kaza. Ya aka yi? Wa ya zo kuma ya kawo mana wannan? Sai ta ce ban gane Hausa wa ya zo ya kawo mana wannan ba. Ka kawo mana jika da kayan cefane, ga nama, ga kifi, ga mi ga mi ciki, sannan ka ce wa ya kawo shi? Ai kai ka kawo su. Sai ya tsayaye shunan take gane cewa lallai wani iko na daga cikin iko Ubangiji ya shiga. Faja'ala yabki wa ya'kulu, sai kasance yana cin Masar da naman yana kuka. Ku dubi yadda Allah ya maida tukar katako da ƙasa suka koma nama da kayan miya da kuma gari wanda ake yin masa da shi. In ba Allah ba wake iya wannan? Akwai wani bawan Allah wanda aike shi zage Abubakar da Umar. Lokacin da ya baro garinsa yana mutumin kirki, ya shigo Bagadad sai ya haɗu da masu zage Abubakar da Umar. Sai suka sa ya cikin wannan aƙidar. Ran nan sai mutuwa ta ɗauke shi. To akwai wani mutum a garin wanda duk ya mutu, mutumin yakan shi ke mishi likkafani. Shi ya aje dukiyar shi, taimakon da yake na likkafani. Don haka da an gane shi bakin ƙofa gida an san ba alkhairi. Don haka sai aka faɗa mishi ga wani can ya mutu. Ko da ya zo sai tarar da gagawa kwance.
Ba likafani, an ɗan sade wani ɗan abu haka, an ɗan lulluɓe fuskar gawar, an ɗauki wani bulo an ɗora bisa cikin gawar. Ya ce ya me ke faruwa? Suka ce wallahi wane ne Allah ya macika, kuma gashi babu likafani. Sai ce to ai aiki na ne wannan, ba matsala, a zo a auna sai a fitar da likafanin sai in bayar. Ya ce amma ku jaye wannan bulon daga cikin shi. Ana ɗauke bulo sai gawa ta miƙe, gawa ta yi zaune tana kallon mutane. Kowa ya dafe gaba, wasu suka riƙe baki suna yi baya-baya. Mutum ya mutu ya tashi. Ya ce ku daina jin tsoro, inda mutuwa na mutu, kuma da na mutu an gwada mini mazauni na a cikin wuta. Sai ce to kai kalmar shahada yanzu, ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, za ta roshe wannan abin. Ya ce ai na riga na mutu, la tanfa'uni, ba ta amfani na yanzu. Allah ya maimin da raina ne domin in tashi in faɗa muku zagi Abubakar da Umar ba abin kirki ba ne. Sai ya koma. Kami ya koma ya ce musu lalle ya ga bagire ne na azaba. Allah ya riga ya gwada mishi, kuma shi yanzu ya taɓi. Ya dafe ka yana kuka yana ya kai cuna. Ya ce tsofaffin garin Bagada da sun cuce ni, sun jefa ni a cikin halaka wadda ba ta da iyaka. Sai ya ce kuma min da bulo akan ciki na, sai ya faɗi ya koma. Aka sa bulo, wanda ya ce wallahi ba zan ba da likafani na ba ni ko. Ya tashi ya juya ya wuce. Wa ya kashe wannan gawar? Allah. Wa ya tayar da ita? Akwai mai iya tayar da matacce in ba Allah ba? Ashe ko inna Allah ala kulli shay'in qadir. A bara na ba mu kisar Ahmad bin Nasr al-Hanbali, wanda aka kama ana ƙoƙarin ya yi musu ga wata aƙida daga cikin aƙidun sunna, ya ƙi ya yi musu. Aka je da shi garin Sura Mara'a, aka sare kan shi, aka ɗauki kai aka kai Bagada, jiki na Sura Mara'a. Amma abin ban mamaki, wannan kan kullum karatun Ƙur'ani yake yi, jiki na Bagadad, jiki na Sura Mara'a, kai na Bagadad, amma kuma kan na karatu Alƙur'ani, babu jiki. Babu jiki, amma kuma ga kai an cire shi. Wallahi sai da ya shekaru kan nan karatun Ƙur'ani kawai yake yi. Sun sa wani mashi, sun kafe mashin ga ƙasa, sun kawo kan sun soka saman mashin. Marwaicin wannan asarin ya ce ni kam na ji labari, amma ba zan yi ƙasa a ƙoro ba sai na ganin mai idona. Ya ce na taka na je takanas, ko da na iso sai na iso da dare. Ashe sarakuna sun gane kan na karatun Ƙur'ani, don kada mutane su fahimci gaskiya sai aka sa mai gadi da nesa, ba a barin ka iso kusa ga kan balle ka ji karatun Ƙur'ani. To abin mamaki, ya ce ko da na iso cikin dare sai na riƙa lallaɓawa haka, ina lallaɓawa haka, ina har na isa inda kan yake. Masu gadin suna nan suna bacci. Ya ce ina zuwa sai na ji kaina karatun Alƙur'ani, yana karatun alif lam mim ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Allah madaukakin sarki na cewa ahasiban nasu, e mutane suna zato suna lissafi, an yutraku a ƙyale su su yi ta musulunci, a ƙyale su su yi ta cewa mu ne musulmi, mu ne yan sunna, mu ne mi, wa hum la yuftanun, alhali ba a fitine su ba. Allah ya ce tabbas mun fitini waɗanda suka gabace su. Mu kalli wannan, Allah ya tayar da mi, ya tayar da matacce ko?
To sannan nan an ma cire jiki ga jikin mataccen, an cire jiki ga kai, kan na wannan garin, jiki na wani gari, amma kuma kai na karatun Ƙur'ani. Kuma kan nan ya yi karatun Ƙur'ani sama ga shekara 5, nan gurin bai lalace ba, bai komi bai, na karatun Ƙur'ani. Kai daga ƙarshe dai sai da aka ce a gama jikin, ku rufe wannan ƙofan, sai da aka ce a gama jikin da kan gabaki ɗaya a yi rami a turbuɗe su. In ba haka ba mutane za su zo su ta ganin abin ban mamaki, suna ƙara tabbatar da cewa wannan bawan Allah yana akan gaskiya. To haka al'amarin Ubangiji yake, babu abin da ke buwayar Allah, duk wani abu da ka sani. Don shi ne in kana da buƙata ka roƙi Allah, kada ka ce anya Allah na iya bani abu kaza. Mu duba Suratul Fatir aya ta 33, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa ma kana Allahu li yu'jizahu min shay'in.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان الله ليعجزه من شيء في الأرض ولا في السماء وما لهم من دون الله من ولي ولا نصير.
To, na yi gabas ya yi yamma. Allah maɗaukin sarki ce wa ma kana Allahu li yu'jizahu min shay'in fis samawati wala fil ard. Duk wani abu da ka gani, komai wahalar shi, komai girman shi, to bai kasance yana buwayar Allah ba, daɗa cikin ƙasa na ko cikin sammai. Babu wani abu wanda ke buwayar Allah. Babu wani abu da ke buwayar Allah. In ma buƙata gare ka ko menene, roƙi Allah. Kada ka yi zato Allah bai iya baka ko? Domin ku mai abin bai ka roƙa, kuma wanda yake mai iko ne akan komai, babu abin da ya buwaye shi. Kada ka zamo masu aƙida suna ganin cewa Allah bai iya komi, ya dai kawo mu duniya ya aje, ya zura mana ido kurum, amma bai iya komai, bai iya ƙulla komai. A'a, mu 'yan sunna abin da muka sani, duk abin da ka gani yana tafiya ne da ƙudura ta Ubangiji. In Allah ya so ya faru zai faru, in bai so ya faru ba kuma, in duniya ta taru ta sa ya faru, wallahi ba zai faru ba. Don haka Allah Maɗaukakin sarki akan komai mai iko ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa wa min haisu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjidil haram.
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa min haisu kharajta, kuma daga kowace jiha, kowane hauji ne ka fita, in Najeriya ka yi, in China ka yi, in America ka yi, in ina ka yi, alƙiblar dai guda ce, fawalli waje haka shatar masjidil harami. To ka juyar da fuskarka shatar masjidil harami, ai jihata masjidil harami, wato ta jihar masallaci mai alfarma. Idan ka bar Maka ko ka bar Madina ka yi America, to idan ka je America ka tambaya ina ne Makka take, sai ka yi ƙoƙari ka fuskantar da fuskarka ga garin Makka, ga masallacin nan mai alfarma. In China ka yi ma haka, in Najeriya kake, duk inda kake duniya. Kun ga nan mu ƙasa Hausa, wani cewa kai gabas ita ce alƙibla ko? Sai in ya tafi aiki hajji yana garin Madina sai ya ga ana sallah ba gabas ba. Ko in ya shiga masallacin Ka'aba ya ga wasu na kallon gabas, wasu na kallon yamma, wasu na kallon kudu, wasu na kallon arewa.
To sa'an nan ne zai gane cewa ba gabas ake kallo ba. Can da matan ɗaki ma abin da suka aza shine alƙibla shine jere, inda duk jeren ta fuskanta nan take fuskanta. Ta mai da tasoshi wannan ɓangaren, to nan ne alƙibla. Gobe idan ta canza ma tasoshinta tsari, ta mai da su wannan haujin, alƙibla ta koma nan. Wata ma tana sallan take hango cewa wata ‘yar tasa ta karkace, sai ta je ta ɗan ƙara gyara ta sannan ta dawo. To amma saboda yaɗuwar ilimi, malamai a ƙasar Hausa sun miƙe, wasu na can cikin zaruruka dare da rana suna karantarwa, wasu kuma suna nan sun miƙe suna ta wa'azi. Sai Allah ya taimaki al'ummar ƙasar Hausa, muka wayi gari yau ilimi ya yaɗu. Ina roƙo Allah ya wa malamanmu albarka. Allah ya ma malamanmu albarka. Waɗanda suka riga mu daga cikinsu, ya Allah ka gafarta musu. Wallahi malamanmu sai yi ƙoƙari. Allah maɗaukin sarki ya ce wa innahu lal haqqu min rabbika. Lalle juyawa zuwa masallaci mai alfarma shine gaskiya daga Ubangijinka. Gaskiya ne daga Ubangijinka, ba wani abu ba. Wama Allahu bi ghafilin amma ta'malun. Lalle Allah bai kasance rafkananne ba ga abin da suka kasance suna aikata, amma ta'malun, ga abin da kuke aikatawa ba ko? Da yake an fara ruwan sama, gashi kuma lokaci bai isa ba, da yarda Allah dai nan ya kamata mu tsaya. Sai zuwa gobe insha Allahu ta'ala, sa'an nan za mu ɗora karatunmu daga aya ta 150 kenan zuwa inda Allah ya so mu kai ga karatunmu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.